Zafinki, ko me tafasanki, ko kin ɗaura namiji ne a prison, wallahi in ya fito, insha Allahu sai ya zo ya nemi ki ya baki haƙuri, ko me ko ƙaƙa. Ba mutane ana cewa akwai asiri a kayana, asiri na kayana na danna maza ne, ko riƙe namiji, ko ɗaura namiji, ko mallake namiji. Wala ba asiri ba ne ba, it's just sexual psychology. Abu ne kowa da irin abin da Allah ya bashi, kowa da irin abin da ya iya, kowa da irin baiwan shi. So it's just sexual psychology, ba wai asiri ba ne ko tsafi ne or something like that, but sexual psychology. Wannan zuman da gangan na yi muku wannan bottling in haka, kwalban haka, kun gan shi yadda yake? Da gangan na yi, kun gani na matsa kenan, drop ɗaya zai zuba. Da gangan na yi shi haka because akwai sirri a sa zuma a jikinki namiji ya lashe. Akwai sirri a sa zuma a jikinka mace ta lashe. Akwai sirri a ciki. Ko mene, there is power in foul play. Ko me ya faru, ko ya aka yi, dole za ku ƙara dawowa ku shirya. In ba dai abin yayi tsanani, yayi tsanani, yayi tsanani ba, ko kuma Allah ya yi, dole za ku rabu. Ko ya zafin ki, ko ɗore shi kika yi a prison, wallahi yana dawowa zai zo ya nemi ki nemi gafara. So akwai sirri, amma babban matsalan da muke samu shine yanzu mace in ta sai wannan ma, kafin ta yi wannan wasan da mijinta, sai ku ga mazan, matan suna ce min, "Oh, mazan ba sa son yin wasa, mace namiji ba zai wasa da ke ba, ba zai dan kissing ɗinki, ya dan smooshing ɗinki, ya dan foul play ɗin nan da sauransu ba." Sai matan suna ce min mazan ba sa son yi, kawai da sun zo kawai sun tashi sun tafi, irin wani abun. Ba abin da zaki is wayo zaki mishi, roƙon shi zaki, "Baby, dan Allah kai wasa da ni, baby, dan Allah ya daɗe ba kai wasa da ni ba tun da muka yi aure mai wasa." Wayo zaki mishi, ki ta jin shi, ki ta jin shi, ki ta jin har ya yadda yayi wasan da ke. Kin gane? Ba wai kawai, "Eh, bai yi ba, ni ma shikenan, kowa ma ya hanyar shi." Da Allah ka kiyaye. Gane? Zaki ja shi ne da wayo, sai ki bashi, yana ɗiga wannan zuma a jikin ki, ɗis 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 ɗis, yana preparing brain in shi ma abin da zai faru. Ke ma brain ɗinki yana preparing for abin da zai faru. Kun gane? So there's power in it. It's very very important. Ke ma kina ɗiga a jikin shi, kina ɗiga a jikin shi, you're preparing yourself for what's going to happen. Sannan kuma another reason why da ya sa muka yi zuma is because wasu yana musu wahalan ci, yana musu wahalan taunawa. Don haka sai sa muka muku wannan don ya muku sauƙi. In kika saya nawa, na baki, zan baki ko guda ɗaya ne, don kin san a guda ɗaya in kika tauna, kika tauna, kika, zaki samu totuwa biyar. Totuwan dusan in kika tsotsa daga zaƙin. To da totuwan dusan sai ki hayaƙin ki kowane sati ɗaya sau ɗaya at least. Sai sa zan baki ɗaya so da zaki samu at least na hayaƙi. To kowane sati ɗaya zai miki one month kina yin hayaƙi, kina tsuguno, kina hayaƙi. Wasu da suke cewa ba sa sayar da nasu, ba mai laƙani ba ne, amma sai suka zo suka sata a gurina, sai su turo mutane su saya don in faɗa musu me ake da totuwan dusan. To ina gaya musu, su ma sai su fara sai da nasu, sai su ce ka tsuguna, ka yi tsuguno da shi. To ke kin ce naki babu laƙani, sannan kuma kina cewa mutane su tsuguna, to me amfanin tsuguna? Tsugunan is sai dai in zai tightening in mace kawai, ya tightening in ki kawai, amma ba za ki samu wannan effect ɗin laƙanin da kike so ki samu ba. So wannan abin da gashi yanda ya zama kawai kowa na ƙoƙarin sata, yake ƙoƙarin kwafana da sauransu. Za mu yi releasing a bottles guda biyu, so ko wannan ko wannan duka nawa ne. Kai ki ga wannan ki ce wannan ba na Jaruma ba ne, ba shi na gani a bidiyon ta ba. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ku kada ku sa product ina, zuman Jaruma, Goron Tula mai laƙanin zuman ki, kar ki sa mishi ƙarfe, kar ki sa mishi cokalin ƙarfe. Duka wanda ya siya a wuri na zan tura muku wannan spoon ɗin katako. Kun gane? Da Allah, ɗaya is round haka, ɗaya kuma kamar spoon. So da Allah kar ku sa ƙarfe a cikin product ina, ba a sa product ina ƙarfe. Sai katako. Na ɗan yi video, amma wannan video a turanci ne, da mace, yanda za ku ɗiga, yanda za ku yi wasa da yanda za ka yi wasa da matanka ko yanda za ki wasa da mijinki. Ina ga na faɗa komai da komai. Yanzu da na fitar da wannan zuman, Tunda kuke baku taɓa ji maganan goron tula ba, sannan na fito ne magana akai. So bayan da za a yi, ni na yi wahala, na gama research, ina karatu na da komai, in zo in nuna fiska na da sauransu. Ke ba kya so ki nuna fiskan ki, amma kina so ki ƙwace a wurina, kina so ki amfani da powers ɗinki, kina so ki amfani da powers ɗin mijinki, kina so ki amfani da powers ɗin babanki. Ba a haka a rayuwa. In kina so ma ki kira ni mana, ki ce, "A Jaruma, abin da kika ki ƙoƙari, why not? Ina so mu yi aiki tare." Wannan duniyan ya isa kowa ya ci abinci. Ba sai ka zo kin zo kina ƙoƙarin using nepotism ba to make it your own alone. You don't do that. Mutum ya gama aikin shi, you want trying to take it away. So yanda kamar ba ku taɓa jin batun goron tula ba sannan ne magana da shi, wannan zuman ma yanzu bayan na magana akai, kowa zai fito yana cewa, "Oh, yana sayarwa, yana da shi, yana da goro." Za ta ce muku tana da goron tula, goron zuman goron tula. Za ta ce muku tana da zuman goron tula mai lakanin Ningi. Za ta ce muku tana da goron zuman goron tula mai lakanin Niger, Chad, Cameroon. Duk yanzu ina releasing wannan, kowa ma za ku ji ya fara yi. So da Allah ku kware ku tuna in kuka samu, kuma in kuka taɓa nawa taste ɗin nawa, kun san wannan na Jaruma ne. Knowledge in mutum knowledge in mutum ne. You can never take it away from mutum. Ba za ku iya take it away from mutum ba. Kuma abin da Allah ya ba mutum ba za ku iya ɗauka ba. Yadda goron tula ne maganin shi ya zama kamar guguwa ya bi duka duniya, ba za ku iya karɓewa ba. Allah ne ya bani. To haka ma wannan ba za ku iya karɓa ba, Allah ne ya bani. So duk abin da za mu dogara da Allah. Allah ya ba mu sa'a. Ko ya kike, ko ya zafin ki yake, ko yanda kuka bata komai, just try this, insha Allah. Of course yana sa daɗi, duka products ina kayan mata, daɗi, wetness da sauransu, duka abin da goron tula yake yi. So dai mu jarraba mu gani. Shi kuma in ya dawo yana baki haƙuri, is left to you. In kin ga zaki yafe mishi, ki taking in shi back to, amma in kin ga kuma ba za ki yafe mishi ba, shikenan. So yes, birthday month ina, wannan wata aka haife ni, October 26th. So zan ba da babban discount ma wannan zuman goron tula mai lakanin Ningi. Zan ba da babban discount for my birthday. Da Allah ku yi subscribing YouTube channel ina, Jaruma Empire. Ku bi na Instagram, Jaruma JAA, Jaruma_Empire. Email ina, duka wanda suke so su yi ordering wannan zuman, su yi email goron tula@gmail.com. Amma in kuna so kuma wani magana ne daban, Jaruma Empire Ltd, Ltd Limited @gmail.com. Thank you so much. Ina godiya sosai sosai. Ma salam, bi salam. So what you're going to do, right? The biggest challenge is getting your man to do these things, because I have a client in Anambra, and I was shocked that it came from Anambra, because normally it's northern men that people complain, oh, they're not romantic, they don't want to do these things and all. This one, a client called me from Anambra, and I was saying I gave her something. She's supposed to like massage him and then rub it on his dick before they make love. And she said to me, "Hi, Jaruma, my husband doesn't like doing all these things. He just wants to come and just make love and get to it. And he's not like really into like, foul play, letting me massage him and even play with his dick, and I'll even get the opportunity to rub the stuff." So what you're going to do is you have to trick your man. You have to trick him and say, "Baby, please, oh, play with me a little, do a little foul play," that kind of thing. You have to trick him, convince him to do it. Let me tell you, because there is power. There is power in foul play, and there's power in the man licking your GT MLN from your body. So what you're going to do is, I specifically made it like this for you guys because of this licking thing. Do you understand? That's why I made the bottle like this, the button like this. All right. So if you can get to drop just one drop, do you understand what I mean? One drop like that on his body, or you can do it anyhow you want. If you want to go like a whole string and a whole line or whatever, do it. The neck is very, very important as well, okay? And then the other side. This also goes for the men, not only the woman doing it. This also goes for the men, okay? It's both ways. And then you drop like that and you lick. Never ever underestimate. I don't really praise my products too much or talk about it much, but what I'm telling you is Sexual psychology, the power of knowledge, these things that you know. So after you drop it, get your man to lick it from your off your.